An zargi wasu daga cikin malaman Izala da yin ƙarya saboda kare muradansu a cikin wani bidiyo da Malam Aisami ya fitar a shafinsa, inda ya bayyana 'yan Izala ɗin a matsayin maƙaryata, wanda suka haɗa cewa za su zauna a yi muƙabala a kan wasu maganganu da Malam Anas Idris Muhammad ya gabatar a jihar Kano, inda ya yaɗa su a shafinsa. Sai dai malamai matasa na ɗariƙar Tijjaniya sun nemi malamin ya kawo hujjoji da kuma dalilan da suka sa ya yi waɗancan maganganu, inda suka ce zantukan nasa ba su da alaƙa da addini, kawai dai shaci faɗi ne da yake ta yi wa al'umma, musamman mabiyansa waɗanda ba sa gane komai. Inda aka haɗa cewa za a zauna, sai dai daga bisani ranar zaman da ta zo an je wajen ba tare da an ga Malam Anas ba, sai daga baya ya bayyana cewa ai an hana shi wannan zama ne.
Ba zai karanta wannan gurin ba wallahi. Ta yaya ba zai kashe kyamararsa ba? Saboda yana karanta nan ai ya rushe abin da yake so ya faɗa. To ta yaya yaro zaka zo a zauna da kai? Ai dole ka ce mace ta hana ka zama. Dole ne ka ce mace ta hana ka zama yaro, saboda nan gurin shine ya rubuce duk wannan surutun da ya gama yi. Ka ga gashi a littafin suka ce la yaqtadi musharakatan wala musawatan lil masjidin nabawi ash-sharifi yuridu li annahu maziyatun faqat. Saboda ha'inci ba zai karanta gurin ba, kuma inda ya isa aida sai ya jajja layi ya nuna wa mutane shafin a shafinsa, ba zai ba. Kuma in ya isa yanzu yana ji da ya ɗau shafin ya nuna shi nasa babu nan gurin. Saboda ku kuma yara, to sai a shiga nan, saboda nan gurin sun kasa gane shi. Dan izala bai san almadiyatu allati la taqtadi al-afdaliyya ba. Qur'ani fa ya tabbatar mana da wannan, 'yan uwa. A Qur'ani, a Suratul Kahfi, tafiyar Khidir da Annabi Musa a babun almadiyatu allati la taqtadi al-afdaliyya. Wannan abubuwan da Khidir ya fifici Musa da sanin su maziya ce, ba afdaliya ba ce. Sannan Uwaisul Qarani da Annabi sallama ya ce Sayyidina Umar su nemi gafararsa, a babun almadiyatu ne la taqtadi al-afdali.